An tambaye ta sai ta ce wai babu komai. Ni abin nata har ya fara ba ni tsoro. Malam ya ce kira min ita. Ta ƙwala wa Fatima kira ta fito a sanyaye ta tsugunna a gefe ya ce, "Haba Fatima, wannan kukan da kike yana nuna cewa tamkar ba ki yarda da ƙaddara ba ne. Shi duk abin da Allah ya hukunta wa bawansa ba makawa sai ya faru. Godiya ya kamata mu yi wa Allah da ya taƙaita mana al'amarin ya tsaya a haka. Addu'ar da muke yi ce ta yi tasiri da ƙarshen al'amarin ya zo. Ko meye na tsananta damuwa tun da kika fito daga kurkuku kike kuka, kin ƙi cin abinci isasshe, kin ƙi magana, kin daina barci isasshe. To yaya kike son mu yi miki?" Fatima ta haɗiyi kukan da ke maƙale a idanuwanta, ta ƙasa ta ɗora kanta a gwiwarta hawaye suka dinga ambaliya a fuskarta. Ta ce, "Ku yi haƙuri Baba, wallahi ina jin ciwon damuwarku sakamakon damuwar da nake ciki, wacce ta yi sanadin damuwarku. Ban san yacce zan yi in daina kuka ba, tabbas da na daina, amma ba yacce zan yi, ni ma ban san lokacin da nake kukan ba. Zuciyata ce ba za ta iya jurewa abubuwan da suka faru ba. Ina cikin baƙin ciki da damuwar abin da Ummi ta yi min. Na kasa sabawa da damuwar rashin Khalifa. Ummi ba ta yi min adalci ba da ta sa aka kashe Khalifa. Na san tana son sa amma ita ta nuna min ta haƙura da shi, ta gaya min cewa idan bai aure ta ba kashe shi za ta yi da." Malam ya katse ta ya ce, "Fatima, Khalifa ya rasu, kuma ba zai taɓa dawowa ba har abada. Abin da aka halicci duniya babu wanda ya taɓa dawowa bayan ya mutu, haka Khalifa ma ba zai dawo ba. Kin ga kuwa idan haka ne babu amfanin a ci gaba da tattaunawa da maganar. Zai fi kyau mu yi haƙuri, wannan al'amarin da ya faru mu bar shi a matsayin ƙaddara. Dr. Khalifa babu abin da za mu yi masa illa addu'a, Allah ya ji ƙansa ya kai rahama kabarinsa. Kuka da zaman damuwa ba zai sa ya dawo ba kuma ba zai goge abin da Ummi ta yi ba. Da a ce zai goge ko ya dawo mana da Khalifa da sai a yi ta yi. Ki yi haƙuri, Allah ya ba ki wani mijin. Tun a lokacin da kotu ta gama yanke hukunci Ummi ta faɗi ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba. A bisa dole aka kai ta asibiti tun tana numfashi har ya kasance ba ta iya numfashi da kanta sai da taimakon oxygen. Kowa sai Allah wadai abin da ta aikata ake yi tare da mamaki mai tsanani. Abin da ya fi zama abin mamaki shi ne, yadda Ummi ta tayar da hankalinta bayan mutuwar Khalifa. Ta fi kowa nuna damuwarta a kan mutuwar tasa. Tun da aka binne Dr. Khalifa Ummi take kuka ta rasa sukuni. Kullum cikin zirga-zirgar masu taimakonta don fidda Fatima daga zargi tare da binciko wanda ya yi wa Khalifa kisan gilla. Abin mamaki wai ita ce ummul aba'isin kisan. Wannan shi ne ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Haƙiƙa Fatima ta ba ma kowa mamaki, ta bar wa mutane abin tattaunawa. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa, ciki dai har da iyayen ita kanta Ummin ballantana waɗanda suka haifi Khalifa. Mama ita ke tare da Ummi kullum tun kashe Dr. Khalifa har yau ita ta fi kowa sanin damuwar da Ummi ke ciki da irin kukan da take yi a lokuta da dama. Ita Maman ce ke lallashin Ummi, amma cikin wani yanayi yana bayyana cewa Ummi ce ta kashe wanda take kokawar mutuwarsa, kukan da ba ta yi ba a lokacin da mahaifinta ya rasu. Abin tambayar a nan shi ne, shin me ya sa Ummi take kukan mutuwar Khalifa, bayan ita ta kashe shi? Saboda ba ta son rayuwarsa a doron ƙasa, a bisa gurguwar hujja wai don ta rasa shi kowa ma sai ya rasa. Idan aka ce don ta yaudari mutane take wannan kuka tana zargin daman asirinta zai tonu ne, ko kuma ta yi abin ne don ya dame ta, shi ya sa take koka wa kanta, don ta san ta yi babban kuskure da ganganci a rayuwarta. To ko ma dai meye Allah kaɗai ya san dalilin kukan Ummi. Bayan kisan da ta sa aka yi wa Dr. Khalifa da kanta ga ta nan dai a bisa gadon asibiti ba ta san inda kanta yake ba. Ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro, likitoci sun ba da sakamakon binciken da suka yi a kan Ummi cewa damuwa ta sa ta shiga wannan halin. Akwai yiwuwar ta dawo normal, akwai yiwuwar ta rasa ranta, saboda tsananin damuwar da take ciki ya yi yawa. Mahaifiyarta Hajiya Hauwa ce mai jinyarta, hankalinta a tashe sosai yake, saboda yadda ake yayata labarin a kafafen yaɗa labarai na jihar har da maƙota. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ba uku lada. Ba a barin kowa ganin Ummi sai dai ta sa Umma a gaba tana kuka. Tun da aka kawo Ummi ba ta taɓa farkawa ba, numfashinta ya hau ya sauka, sai dai wani lokacin tana motsawa kamar za ta farka, sai kuma ta ci gaba da barcin da in bar da ana ganin numfashinta sai ka ce ta mutu. Kunyar mutane ya sa Hajiya Hauwa ba ta iya fita ko'ina, ba ta san yacce za a yi ta iya haɗa ido da iyayen Khalifa ba. Ɗansu ƙwaya ɗaya Ummi ta yi sanadiyyar barinsa duniya saboda wani hujjarta mara tushe, ballantana makama. Tuni dai 'yan sanda sun samu nasarar cafke matashin nan mai suna Yaya, wanda ya tabbatar shi ya kashe Dr. Khalifa da hannunsa, a bisa umarnin Ummi. Bai wahalar da shari'a ba ya amsa laifinsa har ya yi magana da 'yan jaridu cewa ai dama kawo kansa hukuma ne kawai bai yi ba, Amma zaman jiran kamu yake yi, tunda shi da kansa ya bayyana wa duniya ta yadda al'amarin ya kasance, kuma ya bari aka ga fuskarsa, to ai ya yi talla da laifinsa kenan. A gidan su Khalifa abin ya zamo tamkar na jajantawa, yadda jama'a suka dinga zuwa bayan 'yan jaridu da ke zuwa neman labari. Abba na iya magana da 'yan jaridu, ita kam Mama wannan al'amari ya dawo mata da mutuwar Khalifa sabo fil a zuciyarta. Ta yi kuka, ta yi kuka, kukan da bata taɓa irinsa ba a rayuwarta. Jama'a na ba ta haƙuri tana faɗin ku ƙyale ni in yi kuka, abin kukan ne ya samu. Ummi ta cuci kanta, me yasa ta hau dokin zuciya? Wasa-wasa lamarin Mama ta daina barci, tsabar takaici ne fal zuciyarta. Ɗan nasu ƙwaya guda shi ne don masifa sai da aka salwantar. Wannan daren ma zama ta yi daram a ɗakin Abba ta zuba tagumi tana kallon sa yana barci. Ita kuwa ta kasa. Ta yi juyi, ta yi juyin shiru. Ta gaji ta tashi ta zauna hawaye wani na bin wani. Ta dinga tuno yadda al'amarin ya kasance bayan mutuwar Khalifa. Ummi takan zauna tana kuka kamar ranta zai fita. Wata rana Mama ta iske ta a zaure a harabar gidan tana sana'ar tata. Mama ta ce, Ummi yaya kika fito nan kina kuka? Kowa yana kallon ki, duk kukan naki ya wuce cikin gida sai kin zo waje. Ummi ta ce, Mama wai ba ni da dalilin kuka ne? Duk wanda ya shigo gidan nan abin mamaki ne don ya gan ni ina kuka. Wallahi Mama, tun daga ranar da aka sa Khalifa a kabari har yau, har ni ma in mutu ba zan daina kuka ba. Mama ta ce, Haba Ummi, a matsayinmu na musulmai dole mu dogara ga Allah a bisa ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Ni ce fa na haifi Khalifa, wa ya fi ni sanin ciwonsa? A cikina ya rayu, na yi naƙudarsa na raine shi. Babu wanda zai nuna min son Khalifa, tunda na haƙura na karɓi ƙaddara ya dace ke ma ki yi haƙuri. Ummi ta ɗago jajayen idanuwanta ta dubi Mama ta ce, Na san da haka Mama, amma kin san wani abu ɗaya? Kuna kukan rashin Khalifa ne don ku kuka haife shi. Ni ko kukan da nake daban ne, da zan iya bayyana miki wani gagarumin sirrin da ke zuciyata, da daga yau na san ba za ki ƙara cewa na daina kuka ba Mama. A wannan lokacin da Ummi ta faɗa wa Mama wannan magana babu abin da ta sa a ranta face sirrin da Ummi ke nufi bai wuce na soyayyar da take wa Khalifa ba. Abba da ke ta barci ya miƙe zaune kamar an tashe shi. Ya zuba wa Mama ido ya ce, Maijidda, wannan tunanin zai ci gaba da hana ki barci a kowane dare, idan har ba za ki yi haƙuri ba. Mama ta fashe da kuka ta ce, Alhaji, ta yaya tunani da damuwa za su fita daga zuciyata? Wane irin baƙin ciki ne wannan? Ya ce, ki yi haƙuri, Allah ne ya ƙaddara kwanan Khalifa ya ƙare, shi ya sa suka samu nasarar kashe shi, kuma da suka yi hakan me ye ribar da suka samu banda faɗuwa? Tun da aka kai Khalifa kabari Ummi ba ta sake samun natsuwa ba, babu abin da ya ja mata hakan face haƙƙi. Haka shi ma wanda ta sa ya yi kisan haƙƙi ne ya sa ya tona wa kansa asiri da kansa. To kin ga, Allah za mu yi wa godiya mu yi wa Khalifa addu'a. Jidda ce ta ɗaga labulen ɗakin Inna tare da sallama. Inna ta faɗaɗa fara'arta ta ce, Maijidda ke ce tafe da yamman nan daga ina? Zauna ga kujera nan. Bayan sun gaisa ta ce, ina Fati ne? Inna ta ce, tana ɗaki shiga. Ganin Fati a kwance ya sa ta ɓata rai ta ce, wai don Allah Fatima sai yaushe za ki kwantar da hankalinki ki dinga walwala? Dubi yacce kika rame kika yi duhu. Kullum idanuwanki cikin zubar hawaye, har sun jeme sun zama jajaye. Fati me ya yi zafi haka? Fatima ta miƙe zaune ta ce, Jidda, duk waɗannan abubuwan da kuke ganin laifina da rashin dauriya na, ku ne ba ku san ina dauriya a kansu ba Jidda. Tun da nake rayuwa a duniya ban taɓa kwatanta so ba sai a kan Khalifa. Ko da cewa a baya na yi niyyar auren Musbahu na amince ne saboda darajar iyayena. Na amince ne saboda darajar iyayena, amma ko sau ɗaya ban taɓa jin ɗigon soyayyarsa a zuciyata ba. Ni kaɗai na san asarar da na tafka, wacce ba za ta taɓa mayar da ko da kwatankwacin mijina ba, ballantana fa daidai da shi. Jidda ta dafa mata kafaɗa ta ce, ki yi haƙuri, yadda Allah ya ba ki Khalifa ya amsi abinsa haka zai musanya miki da wanda zuciyarki za ta so. Lamarin na Ubangiji ne, babu abin da zai fi ƙarfinsa, in dai bawa zai dogara da shi to ya isar masa. Fati ta ce, Jidda, har ban san kalaman da zan yi amfani da su gun gode miki ba. Kin yi namijin ƙoƙari a gare ni, Allah ya yi miki sakayya da mafificin alkhairinsa na duniya da lahira. Jidda ta ce, Fatima, godiyar nan ta isa, na gamsu Allah shi ne abin godiya da ya nufe ni da in yi hakan, da bai ba ni iko ba ban isa in yi ba. Yanzu wata alfarma nake son ki yi min.
Fati ta ce, "Ki faɗa Jidda, ko mene zan miki in dai zan iya. Kin fi ƙarfin komai a gare ni." Jidda ta ce, "Sanin hakan da na yi shi ya sa na zo a safiyar yau ɗin nan ne mahaifiyar Ummi ta zo tana roƙona in taimaka in zo in roƙe ki ki je asibitin da Ummi ke kwance ki duba ta, domin ta farfaɗo amma tana ta kuka tana roƙon a kawo mata ke da iyayen Dr. Khalifa za ta faɗa muku wata maganar. Da farko na ce da Hajiya babu ruwana, sai na ga ta kama kuka tana roƙon in.